Kano.
Bai ku matsa haka. Ku yi gaba. Ku yi gaba.
Nasiru Gawuna.
Ku yi gaba.
Masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, musamman mai ba gwamna shawara akan harkokin addinai, masu girma waɗannan manya-manyan malamai mata da 'yan jarida da kowa da kowa, assalamu alaikum. Yau abun da muke buƙata Allah ya taimake mu a kansa, yau Allah ya taimake mu akan wannan kuduri da muka yi. Wannan kuduri shine a tabbatar da an ɗauko hanya sahihiya, hanya wacce take dawwamamma, hanya wacce take mai ɗorewa, yadda za a taimaka wa ilimin addinin Musulunci. Mun san 'yan siyasa koyaushe sukan shafa hoda akan abu, sannan su ce abin nan gaske ne, amma in ka wanke ka sa ruwa za ka ga abin nan ƙarya ne. Domin da yake muna aiki da ilimi, muna aiki da hangen nesa, muna aiki kuma da saita abubuwa yadda ya kamata, muka ƙirƙiro wannan hanya yadda za mu taimaka wa mata masu taimakawa addinin Musulunci domin su ƙaro ilimi. Addinin Musulunci baya yiwuwa sai da ilimi. Dole ilimi ya kasance a neme shi domin a taimakawa addinin Musulunci. Saboda haka muka ce waɗannan mata kada a kula da bambancin siyasa. Abinda kawai za a kula da shi shine wacce take aikinta shine da'awa, aikinta shine tana da makarantar Islamiyya, aikinta shine tana koyawa a makarantun Islamiyya. Wannan shine kawai shahada da za a kula da ita wajen ɗauko irin wannan mata da za a yi wa wannan zarafi. Amma batun siyasa, kowace irin siyasa kike yi, in dai kina taimakawa addinin Musulunci, to Ganduje ya ce shi kenan, babu matsala. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon ku, idan an je ƙasa mai tsarki, a natsu sosai da sosai, a koyi abin da za a koya maku, domin dama abin da ya kai ku kenan. Kuma idan kun dawo, ku yi aiki da abin da aka koya maku. Masu da'awa, za a koya maku dabaru daban-daban. Kun san ku da kuke hudda da mutane daban-daban, kuna hudda da masu ilimi, kuna hudda da masu ƙaramin ilimi, kuna hudda da jahilai, kuna hudda da jahilan jahilai. Saboda haka za a koyo maku dabara na yadda za ku yi amfani da iliminku domin a fahimce ku kuma a ci ga ribar abin da kuka koyo. Saboda haka muna roƙon ku mai da hankali sosai da sosai. Wannan rukuni na farko da zai tafi, akwai rukuni da zai tafi nan bayan kwana 2, tun da babu kujera a cikin jirgi. Sannan idan kun dawo, za mu auna mu gani yaya kuma wannan tsari za mu ci gaba da irin wannan tsari idan Allah ya taimake mu. Mun gode wa iyayenku, mun gode wa mazajenku, mun gode wa 'yan uwanku, mun gode wa mazajenku da suka yadda cewa ku je ku ƙara wannan ilimi. Dan idan da ba su yadda ba, to a gaskiya ba za mu iya ba, domin ba za mu shiga wato harkar hurumi wanda yake za mu raba aure ba. Mu masu haɗa aure ne, ba masu raba aure ba. Kuma mu koyaushe muna gaya muku, mu ba awon igiya ba ne. Idan mun yi magana, muna magana mai ma'ana. Mu ba magana ne da shewa ba, mu ba magana ne da wato jifan magana nan da can kamar waɗanda suke shan ƙwaya. Muna magana mu akan turbar hankali, ba ma magana akan sai da aka je aka yi afa wani abu sannan aka fito cikin jama'a ake maganganu iri-iri. Wannan jahilci ne, wannan daƙiƙanci ne, wannan shashanci ne, wannan sokanci ne.